Baffa Hotoro ya saki bama-bamai ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Abubuwan da aka daɗe ana ɓoyewa a littafi yana ta fito da su. Da cikin abin da ya faɗi shekaran jiya, wallahi sai da na girgiza na jaji. Ashe yana nan cikin tafsirin Sheikh Ibrahim Inyas a mujalladi na 4. Kuma ina duba tafsirin nan, amma ban kai ga magana ba. Ya ce ai Annabi Isa alaihi salam babansa na haƙiƙani shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sama babu kowa tsakaninsu, da zuwa Annabi Isa sai Annabi Muhammad ya zo. Sai na ji babban malami wanda ya kamata ce iliminsa da hankalinsa ya wuce ya ɗauki irin wannan tatsuniya. Sai na ji musamman yana karatu yana kariya wannan magana. Ai kowa ya san akwai ubanka wanda bai haife ka ba. To mutumin da Allah ya ce aya ce, Allah ya kawo shi duniya don ya zama aya akan cewa bai da uba, wani ya zo ya kaga mai uba kuma ka zo kana kariyar shi. Me ya jawo wannan? Yarda da wannan malamin. Shi almajirinsa ne, don haka ala dole sai ya kare duk abin da ya faɗa. Nan za ku gane wato hawa bala'i ne. Da iliminka a mai ka jahili, da idanunka a mai da kai makaho, kana da kunnuwa ka koma kurma, ka bi ɓatacce. Saboda me? Saboda kai ka yarda da shi. Kuka kaga duk malamin sunna iya tuntuɓe me muke? Gyara muke masa. Gyara muke masa. Uban 'yan sunna dai a Najeriya Malam Abubakar Gumi ko? Akwai masalin da duk malaman sunna na Najeriya ba su yarda da shi, ba su yarda da shi akai ba. Kamar waɗanda yanzu ɗansa yake watsawa. Cewa Annabi Isa bai dawowa, cewa abubuwa da irin waɗannan. Duk malaman sunna Najeriya ba su yarda da su. Saboda me? Saboda mu ba mu bin mutum a kurumce, ba mu bin mutum a makance. To yarda da malami da son shi da ƙaunar shi ya kamata duk su zama ba za su hana ka ɗora shi akan sikeli na gaskiya ba, saboda babu wanda bai kure sai manzo sallallahu alaihi wasallam. To na farko ya ce yawan masu kawo labari yana sa samu ilimi, sifar wanda ya kawo labari ta yarda da shi na sa kawo ilimi. Wa min nafsi al-ikhbari bihi ukhra, wani lokaci ba da labarin shi ke sa a yarda da shi. Wa min nafsi idraki al-mukhbiri lahu ukhra, wani lokaci shi mai ba da labarin ya riske shi. Wa min al-amri al-mukhbari bi ukhra, wani lokaci shi abin da aka ba da labarin shi ke sa samu ilimi. Fa rubba adadin qalilin afada khabaruhum al-ilma, ana isa mutane kaɗan amma abin da suka faɗi ya amfanar da ilimi. Kamar yadda yanzu mu biyu muka baku labarin mun tafi Birnin Kebbi ko? Kuma na tabbata duk kun samu ilimin an tayi. Mu nawa ne? Mu biyu. Adadin kalilan ne. Kuma tun da baku labari ni kaɗai ma kun yarda, ba daga adadin ba. Ya ce to farubba adadin qalilin afada khabaruhum al-ilm, akan samu adadi ɗan kaɗan amma labarin su amfanar da ilimi. Limahum alaihi min ad-diyanati, saboda an yarda da addinin su, wal hifzi, an yarda su riƙe, alladhi yu'manu ma'ahu kadhibuhum aw khata. Suna da addinin da an san bai bari su yi ƙarya, suna da kiyayewar da an san ba ta bari su yi kuskure. Wa ad'afu zalika al'adadi min ghairihim qad la yufidu al-ilm, akan samu adadin da ya ninninka wannan ga wasu amma bai amfanar da ilimi. Kamar ka ga labari yana ta yawo ga Facebook, ka gan shi a shafin wane, gan shi a shafin wane, gan shi a shafin wane, duk ba zai amfanar da kai ilimi ba sai ka yi bincike. Don me? Don makareta sun yi a Facebook, makareta sun yi a social media. Wani lokaci ma labarin shiga groups na WhatsApp nan take kamar gobarar daji ya bice. Kamar sadda aka ce muku an kira malamai an ba su miliyan 14 huɗu domin su hana a yi zanga-zanga, alhalin lokacin ba su kowar labarin ana daina zanga-zanga, kuma maganar zanga-zanga ma bata taso, amma kuma ya watsu. Wani limami ma allazi tawalla kibra daga jihar Kogi ya ɗauki labarin ya watsa ga groups cikin awa 24 sai da ya kai ma kusan duk Najeriya ba abin da ake magana kamar wani. Kafin malaman su fito su fara cewa ba gaskiya ba. Kenan adadi mai yawa shi kadai ba shi ake nufi. Abin da ke sa a gaskata labari ba yawan masu faɗinsa kawai ne ba. Eh, yawan yana iya amfanarwa in babu abin da zai hana. Amma ko babu yawan, yanayi na wanda ya ba da labarin, da yanayin da ya ba da labarin, da yanayin labarin da ya bayar, duk suna sa a gaskata.
To wani ko ka yarda da shi, wata magana ya faɗe ta, sai ka ci anya a dai bincika, yana yiwa shi ma gawa ne ya jiya. Kun gane ko? Ana samun haka. To ai wane ya faɗa min, sai a ce to ai shi ma bai wurin, a bincika shi ko faɗa mashi. To idan ga hadisi ne, su malama dai suna da tsananin kiyaye wadda ba su faɗi sai sun bincika. Hadha huwa al-haqqu alladhi la rayba fihi. Wannan ita ce gaskiyar da bata da kokonto, saɓanin maganar mutakallim, ko in ce mai yawan mutakallima masu ilmul kalam, masu cewa labari bai zama ilimi sai ya zama mutawatir. Kuma ba wani abu yasa suke kawo nan ba fa, so suke kawai su roshe hadisi. Shi yasa da suka fahimci muna iya tambaye su game da Qur'ani, sai su ce ai Qur'ani gaba ɗaya mutawatiri ne, a wuce wurin. Alhalin ga rubutunsa yake mutawatiri, amma akwai ayoyin da ba a same su ga da mutum biyu ba ma. Kaga bai zan mutawatiri da waccan sifar ba, amma duk sahabbai sun san shi, sun san Qur'anin nan, sun ɗauke shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma mu yanzu hanyoyin da ya zo muna, in mun ce duk sai mun tsaya kwankwance su da binciken su, mun yi masa yadda muke ma hadisi, kaga za a iya kawo shakku. Amma sai ya zama Allah tabaraka ta'ala ya kiyaye wannan gaba. To sai suka dawo ga hadisi, sai suka mai da tarkon su ana. Don haka duk hadisi in bai musu ba sai soke shi. Galibin su ba ilimi isnadin gare su ba, wanda su ce a wanda ya kawo shi da bakare ce a mu ba mu yarda da abin da ya faɗa ba. Hadisi komai ingancin sa, in dai ya zo da kaza ba ni karɓar shi. Ya za a zo da kaza wanda ya sa abu addini alhalin bai da inganci? Ya nuna baka sa abin da ingancin ba kenan. Ai inganci shine ya tsallake duk road blocks, ya tsallake checkpoints, kuma checkpoints suna da yawa, kuma ba wanda za ka tsallake lafiya lau sai in akwai dalilin tsallakewa. To abin da ke so in ce nan da ya ce hadha wal haqqu alladhi la raiba fihi, yana nufin cewa lallai gaskiyar magana ita ce tawaturi ba sharadi ne na kawo ilimi ga hadisi ba, ga labari ba kowane iri. Yace huwa qawlu jumhuril fuqaha'i wal muhaddisina wa tawa'ifa min al mutakallimin. Ilahirin malaman fiqh da na hadisi abin da suka faɗa kenan, da wasu ƙungiyoyi na mutakallimun su ma ba su yarda da waccan maganar ba. Wa dhahaba ta'if min al mutakallimin wa ba'd al fuqaha'i ila anna kull adadin afada al ilma khabaruhum bi qadiyatin afada khabaru مثل ذلك العدد العلم في كل قضية. Yace amma akwai mutakallimun da wasu fuqaha, musamman daga cikin Hanafiya, da suka ce adadin da ya ba da ilimi ga wani hadisi, wannan adadin duk inda an kasa sai ya ba da ilimi. Ina jin ba su rayu wannan zamanin, tunda za a iya cewa wane ya rasu, ka gan shi a shafi 20 na Facebook, daga baya a ce wallahi ƙarya ne, sai duk adawa a goge. Ko ba ka ba? Wani ma mutum 1000 sai ta'aziyarsa. Bariya ne aka kashe ni ina Makka ko? Ina Mala Hassan naka? Mala Hassan hannan yanzu ya yi awa 2 zaune nan yana jima ya tagumi. Ni ko yana sai ina bacci. Yadda dai Allah ya riƙe, Allah ya hukunta abin ya faru. Wanda ya rubuta ya yi shi kaman ƙarfe 2 na dare na Najeriya. Kaga muna ƙarfe 4 a Saudiya. Waya ta na buɗe. 5 saura kwata aka yi kiran asuba, na aje waya na fita masallaci. Ne azkar na dawo, kawai sai na sa waya flight na rufe. Tunda ba lokacin da zanta da iyalai na da annan gida ba ne. Ina tare da iyali na guda. Ban buɗe wayan nan ba sai da aka yi kiran azhar. Kai ba sai da ma ni te masallacin azhar ni dawo. Ko da ni dawo, iyali na na bakin ƙofa tsaye ta yi haka. An bugo mata da Najeriya cewa mota ta buge. Ita ko ta aze yanzu fitar da ni sallah azhar. Amma labarin tun 2 na dare yake yawo har ƙarhe 10:30 na Najeriya. Ma'ana 12:30 a can mun yi sallah azhar mun kare. Kaga da ban kashe waya ba za a same ni. To na kashe waya.
To don haka 2 na dare zuwa 10:30, kaga awa 8:30 labarin na ya gama karaɗewa. Gwamnan Sokoto an faɗa mashi, sarkin musulmi an faɗa mashi, manyan ƙasar nan duk ko kawai Najeriya ta ɗauka Malam Mansur ya mutu. Kuma haka kawai ne rubuta ya kawo hoto na yasa RIP, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kaza kaza kaza, ya hatsarin mota. Haka ne. Eh, a to kai ya kamata ka gaskata. Mun yi video call da shi, ni gaisa da yashi 11 na dare, ma'ana muna 1 na dare a can. Sannan wai aka ce mai na rasu Funtuwa. Kaga kai in ka gaskata kai awawa ai. To kaga kai awawa, tunda kai magana dina maka, kuma ka ganni da bidiyo. Amma 7 da sai a ce na mutu Funtuwa, to wakka ne Funtuwa wannan lokaci? To irin wannan suke ce maƙara'in. Kun gane ƙara'in ta tafi bil khabar. Yanzu wannan ƙarina ce ta ƙaryar labarin. Da a ce shekaran jiya mun kai waya da kai, sai ka ce Allahu akbar. Wato bayan mun yi waya da shi, ya zo Jidda, ya hau jirgi, ya zo Abuja ko ya zo Kano, ya ɗauko mota, kaga. To amma ce jiya da dare ne, kuma yau 7 na sahe. To yaushe na hau jirgi ni taho hanni accident? To ita iyali na ba a ce mata Funto ba, ce aka yi an ce na yi accident na mutu. Kuma gida ne three bedroom a cikin Makka, daga ni sai ita a ciki. Don haka ta rasa yadda za ta hito bakin kowa ta yi tsaye tana jiran, ba ta yadda za ta yi. Ga waya na bari nan, na bar ta nan cikin masauki. So abin da ke so in ce, labari yana iya watsuwa ya yawa, amma zan jita jita ne. Su kuma wannan fuka sai suka ce a'a, in dai labari ya kai adadin da ake karɓa hadisi, to labudda wannan labari yana amfani da ilimi. Shi yasa ya ce me? Ya ce wa hadha batilun qat'an, wannan magana kai tsaye ba gaskiya ba ce. Lakin laysa hadha mawdi'u bayani zalik. Ce amma ba nan ya kamata mu yi wannan ba, akwai inda za mu bayanin wannan. Na ce karatu yana da ɗan wuya, shi yasa na ɗan sa wana ciki don saboda babu hadisai a ciki, amma karatun da zai biyo bayansa to ya fi shi daɗi. To muna da sauran lokacin da za mu karanta gaba guda, duk dai magana ce. Yace amma ta'sirul qara'id al kharijati an al mukhbirina fi al ilmi bil khabari falam nadhkurhu. Yace tasirin qara'in, hujjoji, al kharijatu an al mukhbirina, wa'inda ba na wanda su suka ba labarin ba, fil ilmi bil khabari, masu amfanar da ilimi ga labarin, falam nadhkuru, ba mu faɗi ba, li'anna tilka al qara'in qad tufidu al ilma law tajarradat an al khabar. Yace saboda wa'annan hujjojin suna iya amfanar da ilimi ko ba tare da labarin ba. Fa idza kanat bi nafsiha qad tufidu al ilma lam tuj'al tabi'atan lil khabari ala al itlaq. Idan su kansu labaran suna amfanar da ilimi, ba a sanya su su bi labarin kai tsaye, kama lam yuj'al al-khabaru tabi'an laha, kamar yadda ba a sa labari ya bi qara'in din. Bal kullum minhuma tariqun ila al-ilmi taratan wa ila adh-dhanni ukhra. Da labarin da hujjojin qara'in da ke kewaye da shi, kowannen su wani lokaci amfani da ilimi, wani lokaci amfani da zato. Wa in ittafaqa ijtima'u ma yujibu al-ilma minhuma, idan aka samu sa'ar abin da zai amfani da ilimi a cikin su, aw ijtima'u mujib al-ilmi min ahadihima wa mujib adh-dhanni min al-akhar, ko kuma ɗayan yana amfani da ilimi, ɗayan yana amfani da zato. Fa kullu man kana bil akhbari a'lam, duk wanda ya fi sanin hanyoyin, yana da ilimi akan labarin, qad yaqta'u bi sidqi akhbarin la yaqta'u bi sidqiha man laysa bi, zai tabbatar da gaskiyar labarin da wanda ba irin sa ba bai tabbatar da gaskiyarsa. To haka kenan hadisi da iya zuwa malaman hadisi su karyata shi, amma fuqaha su amshe shi. Da yawa zaka ga littafin fiqh ma an buɗe shi da hadisi wanda asalinsa ma ƙarya ne, babu shi, ko kuma bai inganta ba, ko kuma hadisi ne mai rauni, amma su fuqaha'un suna hujja da shi a cikin hukuncinsu. Yanzu misali hadisin da da yawa suke.